إن الذين يبايعونك إنما يبايعون الله يد الله فوق أيديهم، فمن نكث فإنما ينكث على نفسه، ومن أوفى بما عاهد عليه الله فسيؤتيه أجرا عظيما.
Na'am. To waɗannan ayoyin da yadda Allah ta'ala a cikin wannan sura ta Suratul Fatihi cikinsu karatunmu zai kasance. Shi na sa shi Malam Abubakar Gumi, Allah ya ji kanshi da rahma, a cikin littafin shi na Raddul Azhani ila Ma'anil Qur'an, bayan karkare bayani na abin da ya shahi aya ta 7, to sai yake cewa thumma lamma zakara ta'ala qahrahu ala man fis samawati wal ard. Yace sannan bayan Allah ta'ala ya ambaci rinjaye shi akan halittu ne da a cikin sammai da kuma ƙasai. Idan aka dibi aya ta 7, Allah yana nuna mana rinjayar da yake da ita akan halittu ne a cikin sammai da kuma ƙasai. Yace walillahi junudu samawati wal ard wa kana Allahu azizan hakima. Wannan aya kaga tana nuna cikar ƙudura, cikar izza, cikar buwaya da Allah Maɗaukaki yake da shi akan halittun shi da a cikin sammai da kuma waɗanda a cikin ƙasai. To shine Malam Abubakar Gumi yake cewa to bayan Allah ya yi wannan bayanin a waccan sura ko a waccan aya ta 7, wantiqamihi mimman asahu, da kamun da yake ma wanda na saba mai da azabar shi. Ma'ana Allah ta'ala yana kama duk wanda ya zan bai da aiki illa saba mashi, ya ce shi yi shi ƙi, ya ce shi bari shi ƙi bari, ya ce ga abin da ya halicce shi don shi shi ƙi, sai wani abu can wanda shi ɗaya kira shi zuwa gare shi. To Allah na da azaba ga ire-iren wa'annan, kuma duk mun ji labarin Allah ya bamu. Sai ce zakara imtinanahu ala nabiyyi sallallahu alaihi wasallam min ta'mimi risalatihi li jami'il khalqi. To yanzu Allah zai ambata mana, zai gaya mana, zai ba mu labari na irin ni'imar da ya ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam na gamammen manzancin da Allah ta'ala ya turo manzon Allah da shi ga taron halitta Allah. Mu lura da wani abu, da yawa daga cikin annabawa da manzannin da Allah ya turo, sai ka isko suna da wasu keɓantattun al'ummomi da Allah ya turo su ko ya turo shi zuwa gare su. Wanda za ka isko ƙabilar shi za a turo shi gare ta, wani za ka isko mutanen garinsu, wani za ka isko wani yanki ne na wa al'umma Allah ta'ala zai turo shi zuwa gare su. To amma shi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da Allah ya tashi turo shi, sai ya turo shi ga halittun Allah gaba ɗaya. In mutanen ne dukkaninsu, Muhammadu Rasulullah annabinsu ne ko manzonsu ne wanda Allah ya aiko shi don su. In aljannu ne, manzon Allah Muhammadu Rasulullah annabinsu ne, manzonsu ne wanda Allah ya turo zuwa gare su don ya karantar da su, ya koyar da su addini. Kuna ganewa? Ba wani halitta daga cikin halittu wanda zai cewa shi bai cikin waɗanda Allah ya turo Annabi Muhammad zuwa gare su. A'a, Annabi Muhammad taron halittun Allah, to Allah ya aiko shi zuwa gare su.
Mun gane karatun? Wa ma aujaba alaihim nahawahu. Sannan kuma Allah ya yi ni'ima ga Annabi Muhammad na turo shi Annabi Muhammad ɗauke da abin da Allah ta'ala ya wajabta masu ga abin da ya shaye shi Allah. Duk bayanin abin da bawan Allah Allah yake da buƙata da shi zuwa gare shi, babu wanda manzon Allah bai yi bayani ba daga Allah zuwa ga wannan al'umma tashi. Abin da ya shahi aƙida ne ko ya shahi tauhidi, abin da ya shahi yani ibada ne ko ya shahi mu'amala, duk yadda Ubangiji ta'ala yake nema ko yake buƙata bayi su yi na abin da an wajibi dole dole bawa shi, to babu wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Allah bai turo shi da shi ba, kuma babu wanda manzon Allah bai yi bayani ba. Yan shi a darasin da za mu ji yau. Da haka sai ya ce faƙala, Ubangiji ta'ala ya ce a farkon aya ta 8, inna arsalnaka, lalle mu ya Muhammadu Rasulullah, arsalnaka, mun turo ka. Wato mu lura da wani abu, Allah ya karfafar da magana kuma ya kawo da wata, ya zo da wata nono. Don me? Saboda nuna abun da gaske ne kuma tabbas ne. Lalle Annabi Muhammad annabin Allah ne, Allah ya turo shi ɗauke da annabta. Lalle manzon Allah Muhammadu Rasulullah ɗan saƙo ne na Allah, Allah ya turo shi ɗauke da manzanci. Muna ganewa? Malam ya ce abin da aka nuhi da arsalnaka, ba'athnaka ilal kafa, muna turo ka zuwa ga dukkanin mutane ko dukkanin halittu. Game da Allah ya tabbatar da haka a suratu Saba'i a aya ta 28, Ubangiji maɗaukaki yake cewa wa ma arsalnaka illa kafatan linnasi, ba mu turo ka ba ya Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ce sai ga dukkanin mutanen duniya. Kuna ganewa? Malamai suka ce shi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ba wani mutum daga cikin mutane da Allah ya turo Annabi Muhammad yana rayi, ko Allah ya yi shi bayan Allah ya riga ya turo Annabi Muhammad har tashin alkiyama. Ku lura da Hausa, ba ce Annabi Muhammad ɗan saƙon Allah ne zuwa gare shi. Suka ce sai dai su mutane sun kasu gida biyu game da manzancin da Allah ta'ala ya turo Annabi Muhammad da shi. Akwai mutanen da wato ma'ana sun karɓi da'awa wadda Allah ya turo Annabi Muhammad da ita, sun musulunta, sun yi imani da dukkanin abin da Allah da manzon Allah suka ce ai imani da su. Mun fahimci wannan? Akwai kuma al'ummar da an kira ta, an kira ta, an kira ta, an kira ta, ta gane, bisa kaddarawa Allah, Allah bai kaddaci ta gane ba. Shi nasa suke cewa mutane bayan turo Annabi Muhammad da Allah ya yi, to akwai ummatu ijaba, akwai ummatu da'awa. Akwai al'ummar da ta karɓa kiran manzon Allah, ta bi Annabi Muhammad, ta yi ɗa'a, ta yi imani da dukkanin abin da manzon Allah ya zo da shi. Akwai al'ummar da ita kuma an kira ta, an kwatanta mata abin da Allah ya turo Annabi Muhammad da shi sallallahu alaihi wasallam, amma ina, bata samu rabo ba na shirya, ballantana ta karɓa. Mun gane karatun? Shine sai ce to bashiran, don ka zama mai bishara ya Muhammadu Rasulullah a nan duniya ga wanda ya imani da kai ya bi ka Cewa akwai aljanna a gobe lahira gare shi. Wa nadhiran, ka kuma zan mai gargaɗi ga duk wanda ya ƙi imani da kai, ya ƙi ɗa'a, ya ƙi biyayya ga abin da ka zo da shi, cewa in ya mutu haka nan akwai wuta da Allah ya tanada. Allah ya kare mu. Sai Allah ya ce walakin na aktharan nasi la ya'lamun. Sai dai da yawa daga cikin mutane ba su san haka ba. Da yawa daga cikin mutane ba su san cewa Annabi Muhammad duk mutanen duniya Allah ya turo shi zuwa gare su. Daga ran da ya zan annabi har duniya ta tashi, duk ɗan mutum ɗin da za a halittawa, to Annabi Muhammad manzo ne ne, annabi ne ne. Kun gane karatu? In ya yi imani, ya musulunta, ya bi Annabi Muhammad, wannan alhamdulillah, ya cike cikin waɗanda na karɓa ma Annabi Muhammad da awashi. In ya ji ya ƙi imani, ya kau da kai, ya bijire, to annabi da ya kira shi mai fara zuwa lahira ya ce a bai ji ba. Shi na sa da yawa daga cikin bayan Allah, Allah ya ni'imta su, babu lokacin barin wa'azi, babu lokacin barin karantarwa. Don mi? Don taimakawa ga iyar da wannan saƙon na Allah da Allah Maɗaukaki ya turo Annabi Muhammad da shi. Kai da ba kai zamani da Annabi Muhammad ba, yanzu sai Allah ya cirar da wasu bayan Allah cikinka, su hau mimbarin Juma'a su karanta sheka, su hau firi huɗu ba su karantar da kai, su zo su sanya darasi magariba zuwa isha'i su karantar da kai, bayan kammala sallah asuba zuwa ɗan lokaci a karantar da kai. Duka saboda saƙon Allah da ya isa gare ka wanda Allah ya turo Annabi Muhammad da shi. Da kaji ka yi imani kabbi, to bisharar da Allah ya turo annabi da ita ta tabbata gare ka. Da kaji ka bijire, ka kau da kai, kai kunnan uwar shagu in ji Hausawa, to kuma wannan ka jira abin da za ka gamu da shi a ƙarshen rayuwa. Domin duk matsala a ce ka rabu da da'awa Annabi Muhammad, ka raba hanya da karantarwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam har mutuwa da ɗauke ka, matsala iya matsala wannan, to sai a gargaɗe ka, gakka yadda ka ji da'awa Annabi Muhammad ka kau da kai. Ubangiji maɗaukaki ya ce amma hada yawa daga cikin mutane ba san wannan ba, ba san cewa karantawar da aka yi ta yi musu ba da sunan wa'azi, ko da sunan a tattara su, ko da suna a iya masa da saƙon Allah ko Annabi sallallahu alaihi wasallam, ba su san cewa Allah na da manufa ba. In ka ji saƙon Allah da Allah ya turo Annabi Muhammad da shi, ka yi imani, ka musulunta, ka bi Annabi Muhammad, Allah ne ma bushara da shiga aljanna, hususan ka riƙe har mutuwa. Ka ji ka bijire, ka kau da kai, to Allah na gargaɗinka, gakka bari ka mutu haka, gakka bari ka taima Allah kana mai bijiri ma da'awa Annabi Muhammad, saboda Allah ya tanadi gidan wayanda a bijirarru. Allah ya sa ba mu cikin su. Na haka jama'a, mu yi ƙoƙari mu zama masu ilimi, masu fahimta game da abubuwan da ake karantar da mu na saƙonnin da Allah ya turo Annabi Muhammad da su, kuma mu sa neman taimakon Allah na mu aikata abin da mun ji ana karantar da mu daga Allah Maɗaukaki ta bakin Annabi Muhammad salawatullahi wa salamuhu alaihi. Malamin tafsiri ya ci gaba da cewa Ubangiji maɗaukaki yana cewa shahidan ala ummatika fil qiyama, za ka zama mai shaidu ya Muhammadu Rasulullah ga wannan al'umma taka da Allah ya turo ka cikinta, fil qiyama, a fagen ƙiyama. Ka ji wani ko matsayi mai ban tsoro ko? Duk zamanka mai imani, musulmi mai biyayya ga Annabi Muhammad, mai da'a, in kiyama ta tsayu, to sai Annabi Muhammad ya shaide ka game da aƙidarka, Da kake da ita tsakaninka da Allah ko tsakaninka da annabawan Allah, balle ma a ce Annabi Muhammad, ko aƙida da kake da ita akan addinin Allah, aƙida da kake da ita akan yani ibada, sai Ubangiji maɗaukaki ya ba Annabi dama shi shaide ka cewar da kai kayi imani da ashhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammadu rasulullah. Shin da faɗarka da ayyukanka a bayyane da ɓoye, haka nan Muhammadu rasulullah ya karanta? Idan aka zo wurin ibada, kayi salloli, kayi azumma, kayi sadakoki, kayi zakka, kayi hajji, kayi umrori, ya Muhammadu rasulullah, wannan bawa nau da ya zanzare wurin ibadodi kamin an shi rayuwa ta da suna yana musulmi, haka ka karanta? Sai Annabi Muhammad ya shaide ka, sannan ka samu hadamar wucewa. Kaga kenan ashe ba ƙoƙarin yin ibada ba, yata yadda Allah ya turo Annabi Muhammad da ita kuma ya karanta. Duk yawan ibada ka, duk ƙoƙarin ka ga yi ma Allah ibada, inda duk Annabi Muhammad bai baka shaida ba a fagen kiyama, wallahi ka kaɗi, ka kaɗi, za a ci kashinka in ma ta tsaya nan, in ta tsaya nan, in ba ta tsaya nan ba ana iya cewa wuta har abada. Allah shi kare mu. Da haka sai Ubangiji maɗaukaki ya ce wa mubashiran liman amana minhum fi dunya bil janna. Ka yi bushara ya Muhammad ga wanda ya imani da Allah, ya imani da kai, ya yi imani da dukkanin abin da ka tabbatar da ana buƙatar musulmi ya yi imani da shi a nan duniya, cewa to in dai ta lahira aljanna na can Najeriya ne. Ka kayi zanna da sunan musulunci kawai, a tambaye ka mi a imani, ka ba da amsa irin na wancan da muka yi magana cikin makon ga. Wani matashi da alamun shaye-shaye gari ya yi imani, ya ce to imanin da ya kasa akwai masu cewa musulmi ne amma kuma ba sallah. Aka ce a'a, wanda duk bai sallah kahiri ne. Ya tsaya ce a'a, an ka ce mai annabi na ce, ya ce annabi na ce, an ka ce, ya ce to ta ƙare, an gama. Kai kana ta da'awa kai musulmi kake, kai mai imani kake, kai cikin mutanen kirki kake, amma baka san duk abin da Allah ya ce yadda da su, bayin su, aikata su shine imani. Baka sani ba, baka san abin da Annabi Muhammad salawatullahi wasalamuhu alaihi ya ce faɗar su ko aikata su shine imani. Haka ɗaya ga kanan sagaga cikin taron musulmi. To kuma sai ka ji an yi wa magana mubashiran, ana yi mashi bishara da shiga aljanna a ranar alkiyama, ka ɗauka da kai ciki. A ɗan uwa, tai makaranta ka biɗi miya imani da Allah, miya imani da Annabi Muhammad, miya imani da kingin abubuwan da a dole ga musulmi ya yi imani da su bayyana da ɓoye. To kana mutuwa da irin wannan aƙidar, sai Allah ya ce to akwai aljanna da an kai mata ne. Allah ka ba mu aljanna. Da aka yi cewa nadhiran, ka zan munzirin, ma'ana mukhawwifan fiha, ka tsoratar a cikinta man amila su'an, wanda ya aikata mummuna, bin nari, da cewa in ya mutu akan mummunan nan bai tuba ba, to Allah zai sa a sa shi wata ranar alkiyama. Ina fata muna ganewa. Na ana magana a tsoratar da mutum nan duniya game da miyagun ayyuka. Duk yadda Allah ya jarabe ka da mummunan aiki, kada ka taɓa yadda da cewa abin ƙwarai ka kai matsayinka na musulmi. Yadda da kana mummunan aiki bisa ƙaddara baka da ta cimma, kuma kana ta ƙoƙari da lalaben hanyar da za a aika tuban ma Allah ka bi wannan mummunan aiki. To yana daga cikin dalilin da yasa Allah ya turo Annabi Muhammad Ya tsoratar da bayin Allah daga miyagun ayyukan da suka yi. Ka bari, gakka ci gaba da yin su har ka mutu. Akwai wuta. Kuma wata lahira ai mun yi ta ji ana ta waɗa mana ko? Tana da bambanci da wutar duniya sau kaso 70. Ta matsayinka na mai hankali, kuma wanda ke sauraron ana ce maka ƙala Allahu ƙala Rasulullah yau da gobe, da Allah idan ka ji irin wannan gargaɗi daga Allah ta hanyar karantarwa Annabi Muhammad, da Allah jikinka ba zai yi sanyi ba? Da Allah duk abin da haka ji daɗi da shi na saba ma Allah, da Allah ba za ka yi tunanin ka bari ba? Tunda ita dai mutuwa ga sai an yi ta, tunda dama ai da an mutu ne ko? Alkhairin da Allah ya tanada a aljanna a ce magance sai an mutu ne. In ka mutu akan miyagun saban Allah, sai a ce to ta cikin kabarin ka bari a fara yada ma na azaba wuta da za ka gamu da ita bayan tashin alkiyama. To don ga akai can, sai Allah ya turo Annabi Muhammad shi gargaɗe mu, mu shiga taitayin mu. Saban Allah a bari. Ina fata muna gane, a bar saban Allah. Allah ka ba mu ikon bari. Daga sai ya ce a aya ta 9, litu'minu billahi wa rasulihi. Kaga inda duk kun ka yi imani da Annabi Muhammad cewa ɗan saƙon Allah ne, sannan kuka yadda da cewa Annabi zai shaidi wannan al'ummat a fagen ƙiyama ko, sannan ya yi ma masu imani bushara daga cikinku, ya gargaɗi waɗanda a akan saɓan Allah cewa ga su yadda su mutu suna akan shi. To in Allah ya aiko Annabi Muhammad don wannan, to ku kuma ga abin da Allah yake buƙata gare ku, ku al'umma ta yi zuwa gare shi. Abu na farko, litu'minu billahi wa rasulihi, ku al'umma Annabi Muhammad ku yi imani da Allah da kuma manzon Allah Muhammadu Rasulullah. Shi ba ga abin da aka turo can ba, kuma an ka waɗi zai yi. To ku al'umma ta Annabi Muhammad, me ake buƙata gare ku? Ku yi imani da Allah cewa shi ya turo shi, sannan shi manzon ku yadda da cewa ɗan saƙo ne na Allah. Duk abin da ya zo muku da shi na karantarwa na kowane ɓangare na abin da ya shahi aƙida, tauhidi, ibada, mu'amala, to ku yadda da tabbas tabbas Allah ne ya turo shi da wannan abu. Kuma matsayinka na musulmi mai imani, ka yadda ka amince ciki da bai. Shine ya ce bitta'il fawqaniyya, kana cewa litu'minu billahi wa rasulihi, wa quri'a bittahtaniyya liyu'minu maimakon ta'u. Wa fi thalatha ba'dahu muta'alliqun bi arsalnaka. Yace abubuwa guda uku da an kai magana da za su zo bayan cewar da Allah ya inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhiran, to duka suna bayan inna arsalnaka ne. Cikin dalilin turo wadda Allah Maɗaukaki yawa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sai ke cewa wa tu'adhiruhu, ya turo shi gare ku ya ku musulmi masu imani don ku taimaka mai ida saƙon da Allah ya turo shi da shi zuwa ga bayin Allah, zuwa ga al'ummar shi. Kaga shi na sa manzon Allah ya yi hadisi yake cewa ballighu anni walau ayatan. In dai kana cikin musulmi masu imani, sai Annabi ya ce aya guda ka fahimci hukuncinta, kuma kaga al'umma Annabi waɗanda ke buƙata a wayan musu kai game da karantowa wannan ayat ko game da karantowa wannan hadisi, to yanzu aiki ya ce maka karantar da su, ka wayan musu da kai.
Saboda kaga wani abu, yanzu kai ka san yadda Allah ya ce ai shi, kaga wani abu ka san Allah ya hana su, yanzu waɗanda kake tare da su ba su sani ba. Annabi ya ce to sanar da su. Ba ka cewa a wannan aiki ai sai su liban ko sai su mallam babba. Yanzu kai ma ka zan mai ni, ka zan mai wa'azi. Don me? Don ka taimaka ma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam wurin ida saƙon da Allah ya turo shi. Ina fatan muna gane taimaka ma da'awa Annabi Muhammad. Ba wani daga cikin al'umma Annabi Muhammad wanda an ka ce shi ɗaya zai yi banda wani. Abinda dai aka buƙata shi yanzu da'awar da za ka yi ko taimaka ma da'awar Annabi da za ka yi, ya zan ka san abin da za ka faɗa ma wanda za ka kira ne ya yi ko ya bari, ya zan kana da ilimin abu. Da zaran kana da ilimi shi kenan. Magana a sa littafi tun farko har ƙarshe, wannan wasu bayan Allah ne Allah ka ni'imta da wannan. Amma yanzu kai ga abin da Allah ya ni'imta ka da shi, to Annabi ya ce ka iya. Ba ta hanyar iya wanne da aka yi ta yi ba, Allah ya mana ni'ima, yanzu mun samu kanmu cikin wa'anda an masu da'awar cewa suna cikin al'umma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Da an yi shiruwa, Allah ya ji kawai dan uwa yana nan raye, sai yake magana a wai wa'azi, kuma wallahi in an ga dan uwa a kira shi a kwatanta mai abin da a daidai. Sai ya ce mu ne yanzu da kuka ganin muna tare da ku, in kun ce mu yi mu mu yi. Sai ya ce wallahi inda ba ku kira mu ba da ba ku san inda muke ba yanzu. Haka nan ne ko ba haka nan ba ne? Ta haka musulunci shi, in ba a karantar da musulmi, ba a yi musu wa'azi, ba a wa musu kai game da sha'anin addininsu, wallahi wani in ya faɗa wata gigita, to ko kallo ne sai ya baka tsoro. Na haka wa'azi dindindin, in ji wani bawan Allah ko Allah ya ji ƙanshi. Da haka Ubangiji maɗaukaki ya ce wa tu'azziruhu, shine su taimaka mashi su wannan al'umma ta Annabi Muhammad, ko su wannan masu imanin da Allah da manzon Allah. Wa tuwaqqiruhu shine tu'azzimuhu, sannan ku girmamar da shi, ku girmama Allah ko ku girmama da'awar da Annabi Muhammad ya zo da ita da kuma shi Annabi Muhammad din. Muna ganewa? In ka ce girmama Allah, eh, ka girmama Allah mana. Allah ya cancanta ka girmama shi matsayinka na bawan Allah. A hankalci ka dibi matsayin Allah gare ka kai bawan Allah. Ba wani wanda bai yarda da cewa ba shi yake ne ba, babu shi. Ko dai ka yarda da Allah kai tsaye shi ya ka, ko ka ce nature, ko ba haka nan suka cewa ba ‘yan falsafa, irin ya shi ko abin da ya kama da haka, ka ta yadda kenan ba kai kai kanka ba. Amma hankali lahiyayye shine wanda ya yarda da cewa ba wani mahalicci wanda ba Allah ba. Dukkan ji ana da'awar wani mai halitta wanda ba Allah ba, to ana yi ne kawai. Amma wani ne hakikanin mai halitta? Allah. To girmama shi kaga ya zan dole. Ko kuma ya zan Muhammadu Rasulullah aka magana. Domin dibo shi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ko zaman shi zai shaidi halittun Allah waɗanda Allah ya turo shi don kiransu ga addini, kasan ba ƙaramin matsayi ne Allah ya bashi ba. Ko ce wadda Allah ya yi bushara ga duk waɗanda sun kai imani da Allah, sun kabi Allah ta ƙarƙashin da'awar shi Muhammadu Rasulullah. Wannan magana ɗaya, wannan kiran ɗai ya nuna maka manzon Allah babban babba ne daga cikin halittun Allah, kuma ya gargaɗi cewa abu abin da Allah bai so. Kuma da'awar ta bi duniya, kuma an yadda da gaskiya ta yi. Wannan ɗaya an ka ce maka girmama manzon Allah saboda shi, kaga manzon Allah ya isa.
Balle tarin abubuwa na mu'jiza da Ubangiji ta'ala ya turo Annabi Muhammad da su, wayanda ke nuna maka lalle lalurar da manzon Allah Allah ya turo shi da ita ba karama ba ce, ya cancanci a girmama shi. Shi na sa musulmin kirki bai wargi game da duk abin da ya shahi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shi na sa mutanen kirki zaka isko suna taka tsantsan wurin maganganunsu ko ayyukansu da suka shahi Annabi Muhammad. Ina fata kun gane, ba a wargi game da abin da ya shahi manzan Allah. Ai dai kun ga bidiyon da nake ce maka ko? Da Allah ku dibi irin yanayin wannan yaro, a ce mai annabi ya ce, ya ce shin annabi na ce, to an gama. Yanzu kai da kaya ganin kayi shi lissahi, kayi shi sabis, mutanen kirki za su yi ganin ka su riga runguma ka akan shi. Da Allah shi iri ne ya ce in dai annabi ne an gama, to ina gare ka kai? Ina gare ka? Ina gare ka kai? In babu aula ka yadda da in annabi ya ce a yi ko a bari, to an gama. Labarin kowa ba za a saurara ba. Girmama annabi aka yi ta kowace fuska kuma. Shi na sa to mu ji tsoron Allah. Muna shan karantarwa, amma sai a ga wani bi da yawa daga cikin ayyukanmu in muka zo muna yi sai aka ba mu ne aka karantar ba. Ku dubi darasinmu na Bulughul Maram wajen mako 2 zuwa 3 ko wanda muka yi sabi zarce, mun ka koma baya wurin magana wuraren da ake ɗaga hannuwa wurin sallah. Ka dibe mu, ai waɗannan duk sunnoni ne na Annabi Muhammad. To da yawa daga cikin mu ɗalibai waɗanda mu karanta hadisan kuma mun tabbatar da ingancinsu, kana ganin mun kiyaye ɗaga hannuwa wuraren, tare da an tabbatar da tabbas annabi haka shi. Kaga tunda dai mun tabbatar da annabi haka shi, to an gama. Sai ka riƙe, ka ɗaga hannuwa lokacin kabbara harama, ka ɗaga hannuwa in ka gama ruku'i, ka gama ƙira'a za ka ruku'i, ka ɗaga hannuwa in ka ɗago daga ruku'i, ka ɗaga hannuwa in ka gama tahiyyar farko ka tashi zuwa cika sallar ka mai raka'a uku ko mai raka'a huɗu. Alama ce ta ka karanta ko an karanta kuma ka gane abin da an ka karanta. Allah ka ganar da mu. Shi na sai ya ci gaba da cewa wa tusabbihuhu, kuma ku yawaita tasbihi ga Allah maɗaukaki, bukuratan wa asilan. Menene ma'anar bukuratan wa asilan? Shine bilgadati wal ashi, sahe da marici. Na ana nufin azkarul masa wa sabah, ko ka ce azkarul sabah wal masa. Yanzu da yawan mu za ka isko mun san da waɗannan askaru ɗin, amma wani in za ka tsugunar da shi, yaushe rabon kama da nazarin littafin da ya tattaro wayannan addu'o'in, bai san iya lokaci ba. To ina magana cewa littafin na tare da shi, duk sallar asuba ɗin duniya ya ƙare zai zanna sai ya karanta waɗannan askar da annabi ya karanta. Maraice shi bayan la'asar ne can rana ta tahi, sai ce to bari in zanna in karanta addu'o'in ga na masa da na yi magariba, to addu'a kawai zan yi ta baya da salatul maghrib. Mutum nawa ne daga cikin mu za a ga mun damu da wannan? To cikin abin da Allah ke buƙata ta sanadin turowa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, don mu al'umma Annabi Muhammad mu yawaita tasbihi ga Allah Maɗaukaki. Yawaita mi? Tasbihi. Yanzu irin yadda bukatoci suka cika mana ciki, su kai mana yawa, da Allah sau nawa ka taɓa tashi tsakiyar dare Ka ce son nika yi in yi raka'o'i na wutiri, kowace raka'a awa guda nika son in yi cikinta. Sannan mafi yawancin mintuttuka ina cikin sujada nika so yanzu. Zan yi tasbihi har in gaji. Sau nawa? Ga addu'a ga da malamai ke ta'aza mu gare ta: La ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Allah ya ji kamala Aminu Daurawa, yana nan raye, Allah shi kara mai lafiya, yana cikin malaman da ke yawan watsa wannan addu'a. Wata rana Malam Kabiru Gombe, wata sallah ya ji hutu Gombe, sai aka gayyace shi ɗaya daga cikin masallatan Juma'a na garin Gombe. To sai aka yi mai tambaya, shin wani irin ƙalubale na rayuwa da su Malam Kabiru Gombe suke fuskanta a rayuwa, wai menene sirri? Sai ke cewa shi kan bai san wani abu ba, da shi da 'yan uwa ne, duk lokacin da wata gagarumar hitina da tashin hankali na saka su gaba, to abin da suka yi kwana suna hasbunallahu wa la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Yanzu matsayinka kai da talauci ya saka gaba, ko kai ta kira ne, ka san da yawa muna kiran talauci ba, da ƙaramin mawadaci da babban mawadaci ka gani, wani to mi zan samu nan? Ka yi shan riga mai tsada ko shadda ka kuɗinta kaya ne, amma me za ka samu nan? Ko jiddado ka tsuguna abin da haka dibo dai a ɗauko a baka. To in kana son Allah ya mantar da kai da irin wannan tunanin, Allah ya mantar da kai da irin su Alhaji wani, honorable wani, ofisa wani da kaka yawan zuwa kana isko su, daga ran da an ka baka da yawa sai ran da an ka tsuka an ka ɗayan ma kaɗan. Duk in kana son Allah ya mantar da kai su, Allah ya buɗe ma kahohi ka yi ta samu ba tare da ka tsara ba. Wallahi malam, ka riƙe wannan addu'a. Tashi addu'a, in ka yi alwala, ka hago shi minti 30 ko abin da ya haka nan. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min adh-dhalimin. Ba addu'a ba ce wadda annabin Allah Yunus alaihi salatu wassalam yayi, Allah ya kai da shi daga cikin cikin kihi? To yanzu ka auna da bala'in da kake ciki da wanda Allah ya jarrabi annabi Yunus da samun kai ne ciki, kuma ya koma ga Allah ta hanyar wannan addu'a, wani ne ya yi sauƙin samun mahita? Wanda kake ciki. Ka riƙe haka nan ka gani, wala alhajin kowa zai barin ganin ka gida ne. Allah ne ka faɗa muku, duk wani wanda ka sha kai bakin shago, wallahi Allah zai hidda shi cikin zuciyarka. Ina ganin kamar ba kai sai da shi. Duk wata lalura da ka ganin ga ta nan katiyya, sai an tara kuɗi, sai ta taho ka yi ta ta wuce, kamar rasa ya an kai ka yi ta. Ko ta diban malamanmu. A wani lokaci ne nake cewa duk abin da malam zai faɗa maka yana yi na harkokin kasuwanci, wani in ka te gida ne ka dibi lalura da yake gida ne, kai ka san kasuwancin bai ɗauka ta, bai ɗauka shi. To menene sirrin? Wallahi addu'a. Wallahi in muna son mu rabu da ƙasƙanci da walaƙanci, mu yadda da addu'a da roƙon Allah, kuma mu yi. Ka yi kawai ka kwana ka halka, tashi alwalarka, shafa'ina da wuturi ɗaya zan yi, ka ko ka ya goshi. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min adh-dhalimin. Mana haka Allah, talauci ya yi min tankaddan ni a hisan, banda abincin sahe, banda na rana, Allah a bani. Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala ya ce ka dinga karanta ta sau 40 ga duk lalura da ta sa ka gaba, ka ga yadda Allah zai maka. To mu yanzu matsalolinmu suna malisawa, to ka goshi.
In kana yawa ka ƙara da hasbunallahu wa ni'mal wakil, la haula wa la quwwata illa billah, ya hayyu ya qayyum bi rahmatika astaghisu, aslih li sha'ani kullihi wa la takilni ila nafsi tarfata aini. Yanzu ɗauki wata guda kai ta yin haka, Malam Musa, ka ga yadda za ka samu canjin rayuwa. Sai ya tawaye sai na ce garka Alhaji wani don babu na kai ko babu na rana, sai ka isko Allah duk ya ita ma da abin. Kana zaman ka Allah zai kawo ma da abin da sai ka ci kuma ka raga. Addu'a kenan. Ce na ka riƙe waɗannan askaru na marice da kuma na sahi, ka ga yadda Allah zai canza ma rayuwa. Shi Ahlus sunna nan sun ka buwaya, su in sun san sirri wanda zai gyara alaƙa ka da Allah, to talla su kai ba su riƙewa cewa sai ka isko su karamaka Allah laƙani nika buƙata. A'a, Ahlus sunna ba su da wannan. Ya zaman ka kana gida sai ka ji an waɗi ga lasirika, in ji mutanen mu ko, sai ka haddace kuma riƙe ka yi ka gani. Wallahi mu ta tsaye mu ta roƙon Allah. Ɗan kasuwa kake, gakka yadda da kana da jari, wa baka jari, dukuwa ita roƙo ne, ka ga yadda Allah zai sa mu kasuwancin naka albarka, ya ɗebe ma ji da kai da girman kai irin na mawadata. Yana haɗa muku wani abokin marigayi shugaba Gwarko, sani na har yanzu yana nan raye, a Niyami yake. Akwai ɗaya daga cikin 'yan uwa wanda muka karatu da shi na wurin shi ka ban labari, inda duk ya zo Yamai zai shiga Najeriya daga nan Sokoto har Abuja, shi ka ja ne. Ya ce amma bai taɓa kwanta kwana ba ya tashi ya gan shi yana kwana. Ya ce manyan shaguna kuma yana da su fiye da 10 wani abu a Niyami na kayayyakin gina. Idan ka gan shi ka ga natsuwa, ka ga kwanciya hankali, ya ana baka labari kamar ba shi ne Allah ya ɗauki waɗannan maƙudan kuɗi ba ya aza hannu ne gare su, ba abin da suka sayar da su. Amma da bai da yaka kwana yana mi na haka don kana da harkoki ne gakka yadda a kara makalla muna bara addu'a. Addu'a a kara makallahu daban, kai kuma taka daban. Yanzu ba kai ka sa abin da ake ciki ba, Allah zai saurare ka. Su mallamai wata wato ni'ima da Allah ya musu, suna da wani ilimi na sirrin yadda ake roƙon Allah, wanda ba kowa daga cikin al'umma ya san wannan sirrin ba, saboda yawan karance-karancensu da biye-biyen abubuwa. Kai ba haka karatu kana sani abin da suka sani, wannan daban, amma kai ma ga karan makanka. Don haka ya ku yan uwa, tasbihi ga Allah sahe da marici, Ubangiji ya ƙara tabbatar mana haka a wasu ayoyi. Misali ayatul Ahzab a aya ta 41 zuwa ta 42, da yake cewa ya ayyuhal ladzina amanu dhkurullaha, sai ya ce ni zikiran kathira, ya ku masu imani ku ambaci Allah ambaton Allah mai yawa. Kaga shi ambaton Allah kenan bai da adadi. To ya aka nihi? Abinda aka nihi, duk ambatan Allah da ba Annabi Muhammad ya ce adadi kaza kawai za ka yi ba, to ga ka iyakance makanka. Misali yanzu la ilaha illallah wahdahu la sharika la, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Kaga manzon Allah ya ce da su haka yi 100, da marecewa wa iyakance ma. Kaga shi la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh zalimin. Ibn Taymiyya ne kawai ya baka shawara a lokacin da kake da wata buƙata bungu bungu, sai ya ce ha karanta ta 40 ko. Amma bakin manzon Allah, manzon Allah bai ce ka takaita nan ba. In kana son ta ci gaba da yi mata asiri, to ba rana ba dare, ba kana cikin aiki ko tahiya, ba kana zanne ko kana kwance, jiddadun ka yi ta yi.
Kai ku za ga yadda Allah zai maka. Ubangiji ta'ala ya ce wa sabbihuhu bukuratan wa asila. Ku yi ma Allah tasbihi sahe da marici. Yanzu ku dibi wannan subhanallah da annabi ya ce kai 33. Ba dukkanin mu al'umma musulmi ka yi ba. Wani ko kaga ya zanna baya an ƙara sallar farilla yana addu'a, abin da ya sha mai kai ne kawai shi kai. Wannan kuma kuskure ne. Ai tun da Allah ya aiko Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuma annabi ya ce to in ka yi kaza yi kaza, ko kamin ka yi kaza ka yi kaza, matsayinka cikakken mai imani da Allah da kuma annabta ta Annabi Muhammad, to ya kamata ka taka ma kanka birki a abin da manzon Allah ya ce kai. Me yasa ahli sunna suke cewa ba a jam'in addu'a bayan sallar farilla? Ba a yi. Yanzu ka zo kana cewa Allah ka ba mu ruwa masu albarka, misali, shi wanga da cewa ganin waɗanga da an kai da Allah zai bari har bayan mako kaza, shi a wuri ne su a daidai. Yanzu roƙon da kace kana yi yana cewa amin, kayi mai daidai. Ita ko addu'a ai buƙata ce ba gabatar ma Allah. To yanzu an kira mai shi abin da bai da buƙata, inda ma za a cewa buƙata ta ya ce to ruwan nan sai bayan mako 2, saboda yanzu yana cikin matsala. Amma yadda za ka yi taka addu'a, ka bari shi ya tashi. Haka na Annabi Muhammad ya karanta. Amma an gama sallar farilla an ce salati goma goma ga annabi. To ina inda annabi ya ce ku min salati 10, ku tsaya nan? Shi da ya ce man salla alayya salatan sallallahu alaihi biha ashara. Annabi bai iyakance ba. Yanzu za ka iya kashe kaya goshi ga sujada ga salati ga Annabi Muhammad. Allahumma salli wa sallim wa barik ala Muhammadin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala Muhammadin. Ako ala nabiyyina Muhammadin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala nabiyyina Muhammadin. Kai minti 30 kana zabga ma Annabi Muhammad salati. Ka waye gari ka ga yadda Allah zai sa ka annashuwa. Allah zai kamba ma kai, girmama ka ga wanda ba ka zaton shi girmama ka. Karanta addu'o'in nan da annabi ya ce ai bayan sallar farilla. Duk buƙatar ka tana ciki, da ma wadda ma baka sani ba. Amma ba a ce a gama sallar farilla ba a ce salati goma goma ga annabi, a karanta qul huwallahu qaha kaza, li ilahi qaha kaza, duk wasaka cikin ahadari da aka ce marariya mata ta sallah, akwai inda malamin ahadari ya kawo wannan, mai Izziya fa, mai risala fa. Wannan kana kaɗagi ne. Ka yi abin da annabi ya ce ya yi, ba kowa shi yi abin da annabi ya ce ya yi. Buƙatar ka daban ta daban, ta wancan daban, ta waɗancan daban. To kowane mu ya karanta abin da annabi ya ce, da ikon Allah sai ka ga Allah yana biya mana buƙatocinmu. Jama'a muna ganewa? A yi tasbihi bukuratan wa asilan. A aya da a cikin suratul Araf ta 205, inda Ubangiji ta'ala yake cewa wazkur rabbaka fi nafsik, ka ambaci Allah a sirce cikin rayuwarka kenan ko? A to an ce cikin rayuwarka, cikin zuciya haka ne? A'a, bari ka jiya. Yace ina muke? Fi nafsika tadarruan, kana mai kaskantar da kai. Gana ka zo wurin askaru na marice ko na asuba, aka ana kiran ka da waya, ga to habawa ne kana askaru, kashe waya. Sallah asuba ne, in dai ba wai na wayar ka za ka ɗaukowa kana karantawa ba, ko shi sata jirgi, in ka sa jirgi ya cewa aka yi kwakira ba ta shiga ko sai ka gama askaru ɗinka. In ba ka sa ta jirgi ba, kashe ta. Don yanzu son aka a roƙi Allah, ka ƙaskantar da kanka. Duk lokacin da za ka askaru ana son ka ɗauki kanka bawan Allah.
Wanda ba kowa ba, mabukaci ga Allah. Shine ya ce tadarru'an, sannan wa khifa, kazan cike da tsoro. Gani ina yin abin da Allah da Annabi na ce, Allah sa in yi daidai, kuma Allah ka karɓa min. Domin ba ibada ba fa kai ka yi daidai. In ka yi daidai, eh, to an karɓa maka. To don me baka tsoro? Shi na sa ka zo kana bugun gaba. Ai ni ka gani nan kwana na 40 jami'in asuba bai tsere min ba. Ko ladan ina riga ne masallaci, sai na yi nafila na gaji kamin a yi sallar asuba. Oh ɗan, to mun ji kayi an karɓa, kayi daidai. Sai ce wa dunal jahar, ko ka ce khifa, wato a ɓoye kenan, ba a yadda ka bayyana ba. Dunal jahar, gakka bayyana kenan, ba cikin zuciya ko ba za ka yi ba, za ka yi ta sumeniya. Wayanda ka jin gasu ji kana koyar su sumeniya in sa'un ne shin ko sadun ka faɗi. Shine dunal jahar min alqawl, ga ka dinga bayyana da magana, ga ka zo cikin masallaci ka zama mutane wani irin garaka, assalamu alaikum, assalamu, ko sallama ma, ko sallamin sallah, assalamu alaikum wa rahmatullah. In dai ba liman kake ba, a sa ka ba daidai da kabbara. Liman shi ka daga sauti, Allahu akbar, liman daga sauti shi kai, ba ko ya kabbara liman kai ba. Amma kai mamuwa yi kawai abin da za ka ji, ka ji yadda wanda a kusa gare ka, shine sunna. An yi sallama ka sallame, to yanzu kawai kai ta karantawa, ana ganin bakinka na motsa ba, don ba a karatu baki bai motsi. Ina fatan muna ganewa. Amma kawai ka cika mutane masallaci, astaghfirullah, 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 ina ka karantu ustaz? Wa dunal jahar min alqawli wa fada haka, to ka cika mu cikin masallaci. Allahumma anta salam wa minka salam, tabarakta ya dhal jalal wal ikram, la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la. Ha, yadda Allah ba za ka ɗauki hankalin mutane ba. Allah ce waye ka asirta. Shin muna da gyare-gyare ko babu? Allah Ibrahim Amara ya ce gyare-gyare ba gyara ba. Allah ya biya shi. Da haka sai Ubangiji ta'ala ya ce bil guduwi wal asal, sahe da marici, wala takun min al ghafili. Ya kai dan uwa musulmi ko ya ke uwa musulmi, gakke duki zan rabkananna, baka askar, baka addu'o'i, iyakar rabkana iyakarka. Jama'a, mun gane karatun? A ayan mu ta gaba da suratul Ra'd ta 15, Ubangiji ya ce walillahi yasjudu man fi samawati wal ard, wato ga Allah yake sujada halittun da a cikin sammai da ƙasai, tau'an wa karhan, cikin so da yadda, wa karhan, da kuma kyama. Bi ma'ana bayan Allah duka suna sujada ga Allah. Akwai masu imani musulmi waɗanda kai ma Allah sujada cikin yadda da amincewa da ɗa'a da ibada ga Allah Maɗaukaki. Akwai waɗanda su ne ma Allah sujada ne dole. Menene dole? Dibiyar ne tsaye ka kwana ko sai ya kwanta? Eh, sai ya kai jiki ƙasa cikin kuma dole. Ko da ko zai kwanta ba bisa yadda Allah ta'ala ya ba da umarta bakin manzan Allah. Idan yana son ya tutu da tsaye ka saki ne ko ya ko bai yi saboda biyayya ba, sai ya don gudun ga ya bata jiki ne ko ga ya bata tawahi ne, sai dai ya gama ta ya tsaye goge ko kaga dai dole ya sunkuya. Shine ya ce wa zilaluhu, haka nan inuwa kurwa ta kowane halitta yana sujada ga Allah. Yanzu ka dibi abin nan, inuwa halittun Allah da sahi.
Kamar a ce ma 12 da wani abu, duk tana ina? Tana yamma. Amma da an ce ma ɗaya saura, za ta koma ina? Daga nan kuma har rana ta yi da ta sunkuya. Shine bilghuduwi wal asal, da sahe da maraice. A aya ta gaba Allah ta'ala ya ce fi buyutin azina Allahu an turfa'a wa yuzkara fiha ismuhu. A ɗakunan da Allah ta'ala ya ba ku hikima da dubarbari, ya ku bayin Allah, kuka gina, to a wa'annan ɗakunan Allah ya ba da umarnin ku ɗaga wato saututtukan kuna masu ambaton sunan Allah a ciki. Ka kenan gakka ce a'a, kai ibada ka tana masallaci kawai. Shi na sa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ga komai da ɗakunan ku ko gidaddajin ku kaburuka. Waɗanda a cikin kaburuka suna sallah, waɗanda a cikin kaburuka suna askar, suna addu'o'i. To ga mai da ɗakin matarka haka nan, ko ga mai da suturin ɗinka haka nan. In kana kusa da gida da duk kai sallar magariba ka tsaya masallaci kai yi askaru, samu 'yan mintin nan 5 zuwa 10 ka tai ɗakinka ko ɗakin matarka ko cikin gidanka, ka yi raka'atai ba'd al-maghrib, rakawoyi biyu na bayan magariba, wayanda aka karanta qul ya ayyuhal kafiruna bayan Fatiha da qul huwallahu ahad bayan Fatiha, ka gano gida sannan ka dawo. Ina fatan muna gane. Shafa'i da wuturi, ka riga ka yanke ma kanka hukunci, sai ka walka da daddare ƙarfe 3 na yi ka tashi ka tadda uwar gida, in ba ta cikin wani uzuri, tashi yanzu a daidai ai shafa'i da wuturi. In tana ganin a'a, to ai kai baka aiki irin nau, yanzu ni in sayawa ta waye kame in kwanta sai baba ta gani, in ya hankuri. Yanzu cikin tsayuwar gada za mu wa Allah ni da ke ta dare, Allah na iya sauƙaƙe mana, ya sauƙaƙe mana rayuwarmu. Wannan takalihin da kika kina kai komo, Allah zai iya sa maki mahita ciki. Ina fatan muna ganewa. Sai yake cewa yusabbihu lahu fiha bil ghuduwi wal asal. Ɗabi'a ta masu imani da Allah da kuma manzon Allah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam shine tasbihi ga Allah Maɗaukaki a sahe da marice. Wannan shine ma'anar wa tusabbihuhu bukratan wa asilan. Malam mai abin nan Idahul Ma'an sai yake cewa qultu wallahu a'lam, ya ce ni ko sai ni ce Allah shine mafi sani. Ma'anar aya, abin da an ma'anar wannan aya ko an laisa ma'anar aya, ba shine ma'anar wannan ayar ba, an yajma'an nasu fil masjidi, mutane su tattaru a masallaci, fi zikirillahi, don ambaton Allah, bi a'la sautin, da sauti maɗaukaki. Kaga yanzu Allah ya kawo mu ko cikin wani zamani, kawai sai ka ji an sa lasifika, akwai ta zikiri, zikirin Juma'a ne akai, ko zikirin sahe ne akai, ko zikirin marici akai. Don akwai inda waɗanda su sun riga abin sun mai da shi amru azimin. Akwai na ran Juma'a, akwai na sahe, duk za a sa lasifikoki ko a yi ta yi. Malam ya ce ni ban fahimci ko ba shi ne ma'anar da wannan aya ka nuhi ba. Wasu ba ɗaga sautin ɗaya ba, wa darbin biddufi war raqas, za a dinga buga mandiri, wannan mai abin nan wanda ake samun hata wuri guda, me aka ce mai da Hausa? Shine mandirin ko? Wani wuri za a ga ana zikirin, ana buga mandiri, war raqas, ana rawa, waltifatu yumnatan wa yusratan, a dinga waiwayawa dama da hagu. Bal innama yakunu dhikiru kama warada anin nabiy sallallahu alaihi wasallam. Shi in an ce zikiri, ana nuhin a yi shi kamar yadda ya zo daga wajen Annabi Muhammad, lafzan wa kaifan, lafazin da Annabi ya amfani da shi da kuma yadda Annabi ya yi shi. Na sa ita addu'a In dai wani ma'asura ce wadda Allah ya sauka ko annabi ya sauka, to in baka iya karanta ta ba, to gakka karanta ta, ka bari sai ka koya ka iya. Muna ganewa? Allah ya datar da mu. Da haka sai ya ce innal ladhina yubayi'unaka ko to mu tsaya nan. Ya Allah ya mana ni'ima ganin jibi sai mu tashi nan da yadda Allah zuwa illa ma sha Allah. Allah ya ganar da mu daidan da mun kaci. Kurakuran da mun kai Allah ya shahe su cikin zukatan mu. Kira sallah.